الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو أهل المغفرة وأهل التقوى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الورى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه هم مصابيح الدجى، وسلم عليهم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وأكثروا من ذكر الله عز وجل، فإن الله تعالى يحب الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Kuma ya ce wanda duk ya ji tsoron Allah zai sanya masa abin da zai rabe tsakaninsa da dukkan abin da yake jin tsoro, kuma ya yafe masa kurakuransa, ya girmama lada a gare shi. ‘Yan uwa musulmi, Allah jalla wa'ala ya yi umarni da a girmama alamomin addinin Allah wanda ya kira su a alamominsa. Allah yana da abubuwa da ya girmama, kuma yana so a girmama dukkan abin da Allah ya girmama. Yana daga cikin abin da imani da Allah yake hukuntawa, cewa abin da duk Allah ya girmama shi, ka girmama shi, in dai kana da gaskiyar imani da Allah. To daga cikin alamomin Allah wanda ya yi umarni da a girmama su, akwai kwanaki 10 farko na watan Zulhijja waɗanda muke fuskantar su. Juma'ar da za ta zo nan gaba za ta faɗo a cikin wannan wata ne mai albarka. Don haka mu girmama abin da Allah ya girmama. Waɗannan kwanaki 10 Allah ya yi rantsuwa da su, kuma abin da duk Allah ya rantse da shi ya nuna girmansa a wajen Allah. Waɗannan kwanaki sun kasance a cikin wata daga cikin watanni masu alfarma. Su ne watannin nan guda huɗu da Allah ya zaɓe su ya sanya su watanni masu alfarma a cikin wata 12 na shekara. Su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab. To a cikin waɗannan watanni, watan da za mu shiga ciki, watan Zulhijja, wanda a cikinsu waɗannan 10 farko na Zulhijja suke ciki, shine ya fi komai, shine ya fi dukkan sauran watanni alfarma a wajen Allah jalla wa'ala. Shine watan da a cikinsa akwai ranar babbar sallah wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar da tafi kowace falala a cikin ranakun duniya ita ce ranar babbar sallah. To sannan sauran kwanaki 10 haka suka samu falala, kamar yadda Allah ya rantse da su a cikin suratul Fajr, ya ce wal fajri wa layalin ashir. Aka ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, malamin fassara Alƙur'ani a cikin sahabbai, da almajirinsa Mujahid da Muqatil, suka ce waɗannan walayalin ashir ɗinnan su ne kwanaki 10 Zulhijja. Kuma ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waɗansu kwanaki da kyakkyawan aiki ya fi soyuwa, ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa ga Allah irin kwanakin 10 farko na Zulhijja. Sahabbai suka ce hatta jihadi a tafarkin Allah? Ya ce hatta jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa bai dawo da komai ba. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi da sauran malaman sunna, malaman hadisi. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ranaku da suka fi girma kuma suka fi soyuwa ga Allah irin kwanakin 10 farko na Zulhijja.
Don haka ku yawaita a cikinsu yin tasbihi da godiya ga Allah da tahmidi da hailala da kabbara a cikinsu. An ruwaito sahabbai Abdullahi bin Umar da Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare su, sun kasance idan waɗannan kwanaki suka shiga suna zagawa a cikin kasuwanni, suna ɗaukaka muryarsu da kabbara. Mutane in suka ji su ma su kabbara da kabbararsu. To hikimar da Allah yake sanar da yasa Allah yake sanar da mu waɗannan lokuta masu alfarma shine domin mu samu karɓuwa a wajen Allah, mu samu yafiya daga Allah, mu samu biyan buƙatunmu, amsawar addu'o'inmu a wajen Allah, mu samu ruɓanya ayyukanmu, mu samu rahama wadda take ba za mu same ta ba in ba a cikin waɗannan lokuta masu albarka ba. Don haka mu riƙo da wannan hikima, mu zabura, mu yawaita ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Mu sani fa 'yan uwa musulmi, ayyukan alkhairin nan su ne garkuwanmu, su ne garkuwanmu daga sharrin shaiɗan, su ne garkuwanmu daga saukar musibu, su ne garkuwanmu daga ɗauke fushin Allah, su ne tsaninmu ya zuwa ga samun yardar Allah da saukar rahamarsa da samun biyan buƙatunmu. Don haka mu gode ma Allah akan Allah ya yi mana wannan ni'ima a cikin sauran al'ummomi, ya ba mu wannan ilimi wanda babu waɗanda suka sani in ba al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta hanyar sanarwar da Allah ya yi musu a harshen annabin tsira salawatullahi wa salamuhu alaihi. Zikiri a cikin waɗannan kwanaki, musamman wannan zikiri na albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, falalarsa tana da girma kuma alkhairinsa yana da yawa. Don haka kada mu gafala, kada kuma mu abinda zai janyo mana rashin karɓar aiki na ƙiyayya da gaba da yanke zumunci da fajirci da kuma cuta, domin babu abin da yake yankewar samun alkhairi irin wato cutar bayin Allah da kuma yankewar zumunci. Waɗanda Allah ya musu muwafaƙar zuwa aikin hajji sai su mai da hankali, domin sun samu falalar kwanaki masu albarka da falalar kasancewa a wurare waɗanda suke masu alkhairi mai yawa tsakanin Madina da Makka, haramin Allah da haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikinsu ne za a samu ranar Arafa, wadda take babu ranar da Allah Maɗaukakin sarki yake yawaita ‘yantar da bayinsa daga wutar jahannama irin wannan rana. Don haka mu zage dantse, mu nuna ma Allah kyakkyawan niyya a cikin zukatanmu akan muna son alkhairansa. Allah ta'ala ya ce, in ya'lamillahu fi qulubihim khaira yu'tihim khaira. In Allah ya san alkhairi a cikin zukatansu, Allah zai ba su alkhairi. Allah ka ba mu alkhairi. Sannan muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya sa majalisar dattijai ta zartar da doka ta kisan kai ga waɗanda suke fataucin miyagun ƙwayoyi. A wannan mako yana daga cikin muhimman abubuwa da aka yi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a wannan doka. Haƙiƙa 'yan uwa, muna fuskantar yaƙin sunkuru mummuna wanda ya taso ya halaka wannan al'umma ta hanyar ɓata ƙwaƙwalen yaranmu matasa da matanmu ma a cikin gidaje ta hanyar yaɗa waɗannan ƙwayoyi. Najeriya yanzu ta zamanto daga cikin ƙasashe waɗanda suka fi kowace ƙasa fataucin waɗannan ƙwayoyi da sana'anta su. Ta yanzu ta zamanto ta bi jerin gwanon ƙasashen da suka sanya hukuncin kisa akan masu wannan fatauci. Kuma wannan ya dace da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu. Sakamakon waɗanda suke yaƙi da Allah da manzansa, suke kai komo domin kawo ɓarna a cikin ƙasa, sakamakon su ba komai ba ne face a karkashe su, ya zuwa ga ƙarshen aya. Saboda haka wannan lallai jami'an tsaro da hukumomin shari'a su tashi tsaye su yi aiki da wannan doka domin a yaƙi wannan ɓarna. Kuma wannan ɓarna, in ba mu tuna, in mun manta cewa babu ƙasashen, babu jihohin da wannan ɓarna ta fi yawa a Najeriya irin jihohinmu na musulmi, musamman Kano da Katsina da Kaduna. Kuma waɗanda suke su ne jagororin wannan fataucin ba 'yan jihohin ba ne, amma suna da 'yan kore iri-iri. Kuma mu tashi mu zamanto a faɗake muke, a farke, inda duk muka san waɗanda duk muka san suna yin wannan fatauci, ko 'yan kore ko 'yan kai komo, wanda duk muka san suna yi, mu kai su ga hukuma, mu kai su ga hukuma. Kuma mu yawaita addu'a kan Allah ya yaye mana wannan ɓarna, Allah ya tsirar da wato 'yan wannan al'umma daga wannan sharri wanda dukkan ƙasashe suna kuka da shi. To babu ƙasa wadda take fin cutuwa da shi irin wannan ƙasa tamu, saboda irin mushkiloli da muke da shi a cikin tsare-tsarenmu na tsaro da tsare-tsarenmu na gudanar da shari'a da aiwatar da ita. Mu yawaita addu'a, ‘yan uwa musulmi, ga wannan gari namu kan Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da shi, Allah ya saukar da alkhairai a cikinsa. Muna ganin abubuwan da suke faruwa a kewaye da wannan jiha tamu, amma Allah ya amintar da mu. Yawan addu'a da kuma yawan kyautata ma bayin Allah, musamman ta fuskar ciyarwa, su ne muke ƙauna kan cewar Allah yana duban mu, yana tsallake mu daga fitintunu miyagu. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da tawassuli ta hanyar kyautata ma bayin Allah, ta hanyar ciyarwa da shayarwa da share hawayen mabukata. Allah Maɗaukakin sarki yana saukar da rahamarsa ga waɗanda suke nuna rahama ga bayinsa. Sannan mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya umarce mu da yin salati a gare shi, ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Akthiru min as-salati alayya fi lailatil jum'ah wa fi yawmil jum'ah, akthiru min as-salati alayya fi yawmil jum'ah, fa innahu yawmun mashhud tashhaduhu al-mala'ika." Ko yawaita salati a gare ni a ranar Juma'a, domin rana ce wadda take abar shaidawa, mala'iku suna shaidarta, wato suna yawan sauka a cikin wannan rana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا، واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم فرج همهم واكشف كربتهم وآوهم يا أرحم الراحمين.
اللهم عليك بأعدائهم اليهود الغاصبين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا جللا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل، واجعله لنا متاعا إلى حين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا وأغثنا، إنك أنت الرؤوف الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.